إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan mai mai albarka na Juma'a a wannan masallaci mai albarka na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, yau 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 7 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan muna aya ta 109, sannan kuma wannan shine jajiberin tafsirinmu na wannan shekara insha Allah. Za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi kamar yadda muka saba kafin mu shiga tafsirin ayar da za mu fassara. Wannan yana tambaya game da, wato yana cewa ya taɓa tufar da ta mani ya busasshe a jikinta, shin wajibi ne sai ya wanke hannunsa? Babu wajabci a nan, sai dai in ka ga dama ka wanke, in ka ga dama ka bari, amma ba maganar wajabci. Saboda magana mafi inganci, maniyin da yake fita daga jikin mutum ba najasa ba ne. Wannan ita ce magana ta tafi ƙarfin hujja, tafi ƙarfin dalili. In ya bushe aka kankare shi kenan, kuma dan ya taɓa tufarka ba a cewa najasa ta taɓa ta, don haka wajibi sai an wanke ta da ruwa. Sai kuma maganar cewa yana yawan shakka da waswasi, meye maganin wannan? Idan mutum ya kasance mai yawan shakka ne, mai yawan waswasi, ya zama a cikin al'amuran ibadarsa ko da yaushe yana kokwanto, idan alwala yake yana kokwanto shin ya wanke hannunsa duk sau biyu ko sau uku, ya yi shakar ruwa ko bai yi ba, ya face ko bai face ba, irin dai wannan. Ko yana sallah ya riƙa shakka raka'a nawa yayi, ya yi raka'a biyu ya riƙa jin ko raka'a uku ce ko raka'a ɗaya yayi. To wanda shakka ta zama ta aure shi, kamar yadda malamai suke cewa istankahu shakku, shakka ta aure shi, ya zama kowane lokaci cikin ta yake. To maganinta shi ne ya riƙa watsi da ita, don abin da ya bujuro masa a tunaninsa na shakka to kada ya aiki da shi. In yayi shakkar ya ɗauka bai yi ba. Saboda haka in yana jin kamar bai yi alwala ko alwalarsa ta kare, to ya ɗauka ba ta kare ba, matuƙar da ya san yayi alwalar, sai yake shakkar shin yayi abin da alwalarsa ta kare ko bai, to ya ɗauka kawai bai yi ba. Ko yana sallah kawai riƙa shakka raka uku yayi ko raka huɗu, to kawai ya watsar da shakkar, yayi aiki da abin da shi ya fi tsaya masa a tunaninsa kawai. Ya tsaya uku yayi kawai ukun yayi, huɗu yayi kawai huɗu din yayi. Don haka shakka idan ta bijiro mutum ya daina aiki da ita shine maganinta. Amma duk sanda zaka zama kana biye wa shakka in ta yi yawa, duk sanda kai shakka wanka kake yi ka riƙa shakkar wankan nan yayi ko bai yi ba, akwai inda ruwa bai taba ba a jikinka, ko kuma ko ina ruwa ya game jikinka, to kawai ka yi watsi da shakka shine maganinta. Sai wanda yake tambaya mata su raka jana'iza gawa, abin nan su raka gawa makabarta. Ummu Atiya tana cewa nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ittiba'il janazati wa lam yu'azzim alaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu raka jana'iza mu mata, take cewa ya hana mu raka jana'iza amma bai tsananta ba. Saboda baya daga cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama kai gawa da mata, wannan baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya hana. Da a ce sunna ce to da ba zai hana su ba, sai ya kwadaitar da su kamar yadda ya kwadaitar da maza.
Don haka mace baya daga cikin koyarwar musulunci ta raka gawa. Sai kuma yake cewa akwai nasi da ya magana akan mutuwa daren juma'a ko ranar juma'a. Nassi ne sahihi tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Imam Ahmad ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man mata yawmal jum'ati aw fi laylatiha wuqiya min azab al-qabr. Wanda duk zai mutu ranar juma'a ko daren juma'a, daren juma'a shine Alhamis da daddare, ba juma'a da daddare ba. Wanda zai mutu Alhamis da daddare shine daren juma'a, ko kuma ranar juma'a, wato a cikin yinin juma'a kafin ranar ta faɗi, wato a kamar a yau kafin zuwa faduwar rana shine yinin juma'a din. To wanda ya haka, Ubangiji ta'ala zai tsare shi daga azabar kabari. To sai yake cewa to ai akwai in bid'a suna mutuwa ranar juma'a ko ranar abin. Wannan Ubangiji ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da Allah ta'ala yake wa bawansa. Kai ba za ka iya sanin tsakaninsa da ubangijinsa ba. A zahiri ka gan shi mai laifi ne, ko yana yawan laifuffuka, ko kuma kana ganin shi yana wasu bid'o'i, amma baka san tsakanin shi da Ubangiji ba. Wataƙila akwai wani aikin alkhairi da yayi wanda zai rinjaye abin da yayi mara kyau, Ubangiji ta'ala ya yafe masa saboda wannan. Wannan dai hukunci ne ko bishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawa musulmi, sau haka kamar ta a haka yadda ka ji ta. Sai kuma tambayar cewa meye maganin yawan mantuwa. Mantuwa halitta ce da Allah ta'ala ya halicci dan adam da ita. Tun farkon halitta Ubangiji ta'ala ya sanya wannan ɗabi'a ta mantuwa a tattare da halittu. Halittar farko shine Annabi Adam alayhi salam ya yi mantuwa. Laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya. Lace mun yi alkawari da annabi da Adamu gabanin haka ya manta. Saboda haka kaga tun dan adam na farko shine abuna Adam alayhi salam, Allah ta'ala ya halicce shi da mantuwa. To kamar yadda ya zo cikin hadisi, fa nasiya fa nasiyat zurriyatu. Da haka mu ma zuriyarsa da muka zo sai muka tasirantu da wannan ɗabi'a ta mantuwa, kuma alama ce don ta nuna maka cewa duk yadda ka kai ga kamala kana da gajiya, gajiyayye ne kai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani ɗan adam da ya kai shi kamala, shine akmalul bashar. Duk wani ɗan adam da Allah ya taɓa halitta ba wanda ya kai kamalar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Amma duk da haka ya ce inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansaw. Ni mutum ne kamar ku, ina mantawa, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Saboda haka mantuwa na ɗabi'a ce, sai dai idan ya kasance mutum mai yawan mantuwa to kuma wannan ta wuce abu na ɗabi'a, ko dai ya kasance shi abin a halittar da Ubangiji ya masa ta zakira ta ƙwaƙwalwa tana da rauni tun farko, ko kuma wasu abubuwa suka bijiro mata ko na girma, ko ku a'a wasu abubuwa suka yi wa ɗan adam yawa. Abubuwa ma in sun yi wa ɗan adam yawa yana yawan mantuwa. To Allah ta'ala yana cewa karatun da muka yi bara, wazkur rabbaka idza nasita, in ka manta ka ambaci Ubangijinka. Malamai sun ce yana daga cikin maganin mantuwa yawan ambatan Allah. Yawan ambatan Allah yana taimakawa wajen maganin mantuwa. Sannan in wani karatu ne kake gudun kakka manta, to kai ta yin shi akai akai, kai ta yin shi akai akai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace Qur'ani ya riƙa bitarsa, in ba haka ba zai kubuce. Kamar dabbar da ka aje ta baka daure ta ba, za ka neme ta ka rasa. To haka Qur'ani yake, in ka haddace shi to ka yawaita karanta shi. Wanda yawan karantawa shi zai sa ya tsaya. To ko ma menene, in kana son ka riƙe shi ko in ka riƙe kada ka manta, to ka karanta shi da yawa. Dan ka karanta sau ɗaya sau biyu ka ji ka riƙe, wannan ba shi yake nuna cewa ya kafu ya tsaya a cikin kwakwalwar ba. In kana so ya kafu ya tabbata, to yi abin nan, maimaita shi sau ba adadi, ka yi sau ba adadi. Da haka malamai suke haddace masail, yawan maimaita su. Akwai wanda zai karanta mas'ala ɗaya karanta ta sau 100, akwai wanda zai karanta 150 mas'ala ɗaya yayi ya maimaita, yayi ya maimaita. Suna cewa kalimatu marra laysat mustaqirra. Abinda zaka ji shi sau ɗaya ko ka faɗe shi a da bakinka sau ɗaya ba zai zauna ba. Ko da kana jin kamar ya zauna, to zato ne kake, aka kwana biyu ka ne zaka neme shi ka rasa. Ko lokaci Abu Ishaq Shirazi, babban malami ne na mazhabar Shafi'iyya, wata kuyanga a gidansa tana shara, take jin sa yana ta maimaita mas'ala, yana ta maimaita ta, yana ta maimaita karatu. Sai take cewa da shi, ya Sheikh, ai ni abin da kake faɗa tuntun na haddace.
Dan tana ga kamar ya ci a ce shi ma yanzu ya daina maimaitawar, tunda ita ma yar shara ta haddace, a bare shi babban malami wanda ake kiransa Imamul A'imma. Ana kiransa Imamul A'imma saboda duk garin da ya je sai ya samu akwai almajiransa a garin, ba garin da babu almajiransa, shi yasa ake masa take da Imamul A'imma. Shi kamar shi Imamul A'imma ya zama na yayi ta maimaita abu, ta maimaita abu haka, cewa ta ce ni ta haddace, ya ce a'a, za a dai gane wa ya haddace nan gaba, ba yanzu ba. Sai kashe gari ya kirawo ta ya ce abin nan da kika ji ina faɗa jiya, faɗa min shi in ji. Sai ta yi turus, ta kasa cewa ko bai ce to wannan nake gudu ni ba, kada ni ma in zo a ce in maimaita in kasa. Shi yasa yake maimaitawa. Zaka samu hatta a littafai sai ka samu a ce maka malami ya karanta Sahih Bukhari sau 50, ya karanta shi sau 100. Sahih Bukhari ya karance da ya karance da ya karance da ya karance, gudun kada ya manta. Sai sanda wani abu ya taso zai ji kawai hadisan suna tashi a kwalwarsa kamar tsuntsaye fir, kawai yana ambatansu yadda yake so. To wannan shine maganin mantuwa, kai ta maimaitawa, kai ta maimaita. Kada ka ce kai ka karanta sau ɗaya sau biyu ka ji baka riƙe ba, ko ka karanta sau ɗaya sau biyu ka ji ka riƙe shi kenan kuma ka yi laƙwas kana jiran gobe in ka laluba abin ka same shi. A'a, in kana so ka same shi, yi ta yi, yi ta yi ba adadi. Akwai wanda yake tambayar cewa akwai wani a unguwarsu yana ba da sadaka masallaci, ya zo sai ya ce gashi na mutanen masallaci ne ko na 'yan masallaci ne, to wai ya za a rabawa, za a bawa? In ya ce na 'yan masallaci ne, yana nufin masu sallah a masallacin. Saboda haka duk wani wanda ya cancanta a bashi a masallacin a bashi, ba kuma lalle ne kowa da yake zuwa masallacin ba sai an yi rabo. Ya zo ya ba da naira 1,000 ya ce da 'yan masallaci, kuma ka ce masallaci wajen mutum 50 suna sallah a ciki, an ba da 1,000, kaga za a raba ta. Saboda haka sai a duba wanda ya fi buƙata sai a bashi, gobe in ya kawo kuma a duba wani wanda ya fi buƙata sai a bashi. Ba wai sharaɗi ba ne sai an raba daidai wa daida, cewa tun da ya ba da naira 1,000 duk wani mai sallah ya kawo sunansa za a yi kaso. Wannan ba haka yake ne, yana nufin dai duk wanda za a taimakawa gashi a taimaka ma waɗanda suke zuwa nan masallacin. Don haka duk wanda aka ga yana da buƙata a lokacin sai a taimaka masa da wannan, in ya kuma kawowa shi ma aka duba wani mai buƙata sai a taimaka masa. Wannan shine abin da za a yi. Za mu dakata haka nan sai gobe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ka ce da a ce teku zai zama tawada ce domin rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafida al-bahru, lalle da tekun ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, gabanin a gama rubuta kalmomin Ubangiji na, walau ji'na bi mislihi madada, ko da mun zo da wani kwatankwacin sa ƙari, wato ko da mun zo da ƙarin teku kwatankwacin wannan. Mun ce Allah ta'ala a farkon wannan sura ya yi bayanin Alƙur'ani da matsayinsa, sannan kuma bayan haka Allah ta'ala ya ta kawo mana wa'azuzzuka da umarni da hani da tsoratarwa da kwaɗaitarwa da jan hankali da ƙissoshi iri-iri waɗanda suke cike da wa'azuzzuka daban-daban da bayanin al'ummomi da Allah ta'ala ya halitta a gabashin duniya da yammacinta. To Allah ta'ala a ƙarshe sai yake gaya mana cewa da wannan ilimin da yake baku a cikin Alƙur'ani ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne daga cikin faffaɗan ilimin Ubangiji. Ilimin Ubangiji ba wanda zai iya sanin iya girmansa, iya yawansa. Saboda haka mushrikai da suka zo suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam tambayar kwakwa, suna masa tambayar kure, suna so su ga ƙarshen iliminsa. Don haka suke tambayar sa labarurruka daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma ya samu bayanin labarurrukan daga Allah subhanahu wata'ala ya gaya musu.
Ya ba su labarurrukan nan yadda suke cikin wato siga wacce take cike da gaskiya kuma da gamsarwa. To shine Allah ta'ala yake cewa to wannan wani abu ne da yake daga cikin ilimin Allah, wani ɓangare ne na ilimin Allah, kuma kaɗan ne daga cikin abin da Allah ta'ala ya sani na al'amura. A kaga ƙarshen surar ya haɗe da farkon surar, wato abin da aka buɗe surar da shi na faɗar girman Alƙur'ani da abin da yake cikinsa, cewa babu tawaya babu karkata, to haka ƙarshen sura yake nuna faɗin abin da yake cikin ilimin Allah ta'ala, ba shi da ƙarshe ba shi da iyaka. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu da a ce duk wani teku a duniya za a tattaro, duk wani teku a duniya zama tawada ce da za a yi rubutu da ita, sannan dukkan wani itace da yake doron ƙasa a feƙe shi ya zama alƙalami ne da za a riƙa rubuta kalmomin Ubangiji da su, to da wannan tekuna gaba ɗaya da sai sun ƙare, sannan waɗannan alƙaluma gaba ɗaya sai sun kakkare sun ƙare ba tare da an gama rubuce kalmomin Ubangiji ba. Saboda haka babu wanda zai iya sanin iyakar kalmomin Ubangiji sai Allah shi kaɗai. To haka yadda ka san yadda ilimin Allah ta'ala yake da faɗi, babu wanda ya iya sanin ƙarshen wato ni'imar ilimin Ubangiji. Kuma in ka kwatanta da ilimin da Ubangiji ta'ala ya ba ku ku a nan da irin wanda Allah ta'ala ya ba wa da irin ilimin Ubangiji ta'ala, za ku ga cewa naku kaɗan ne. To haka ni'imar da Ubangiji ta'ala ya ajiye a duniya, idan ka kwatanta ta da ni'imar da Ubangiji ta'ala ya tanada a lahira, to bata taka kara ta duniya bata taka kara ta karya ba. Ni'imar da ake samu a nan duniya bata taka kara ta karya ba idan aka kiyasta ta, aka kwatanta ta da ni'imar lahira. Kamar yadda ilimin da kuke da shi ko da duk halittun da Allah ta'ala ya yi a doron ƙasa, ilimin da ya ba su, ina kwatanta shi da ilimin Allah ta'ala, wannan ilimi bai taka kara ya karya ba. Haka ni'imar da take nan duniya wacce kuke cikinta kuna jin daɗi da to in aka kwatanta ta da ni'imar da Allah ta'ala ya tanada a lahira, ta ma ba taka kara ta karya ba. Abdullahi dan Abbas yake cewa Yahudawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta musu fadar Allah ta'ala wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai dan kadan, sai suke cewa ta yaya zai riƙa fadar haka, wa qad utina at-taura, kaifa wa qad utina at-taura, wa man utiya at-taura faqad utiya khairan kathira. Ya zai riƙa fadar haka bayan gashi an ba mu at-taura, wanda ko aka bashi at-taura an bashi alkhairi mai yawa. Abdullahi dan Abbas ya ce to sai wannan ayat ta sauka, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Kuna ganin cewa abin da kuke da shi na ilimi na at-taura, har kuna ganin ba za a lissa, wato ba za a kiyasta shi cewa kaɗan ba ne, to da a ce duk abin da yake cikin abin nan duniya na teku da duk abin da yake kan doron ƙasa na itatuwa za su zama alƙalumma, za su rubuce ilimin Allah ta'ala ba. A haka nan a wata ruwaya Yahudu sun cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai an baka hikima, wato kai an yi maka kyautar hikima cikin maganganunka, wanda kuma aka bashi hikima ai an bashi alkhairi mai yawa. Sannan kuma gashi kai kana cewa baka san ruhi ba, an tambaye ka abin nan game da ruhi, yasalunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kace kai baka san me ake nufi da ruhi ba ko menene ruhi. To idan har an baka alqur'ani, mu kuma an ba mu at-taura, to ai an ba mu abu mai yawa, ya za a kira shi kaɗan? To shine Allah ta'ala ya ce ka gaya musu abin da aka baku na alqur'ani da abin da aka baku na at-taura, idan aka kwatanta shi da kalmomin Allah to ɗan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne, ba su sa kara sun karya ba. A baya can mun faɗi, mun karanta maganar abin nan Khadir da yake gaya wa Annabi Isa alaihi salam a cikin tafiyar da Annabi Musa alaihi salam a cikin tafiyar da suka yi, yake gaya masu lokacin da suka abin da suka shiga jirgin ruwa, wani tsuntsu ya zo ya hau kan gefen shi wannan jirgin ruwa ya tsatsagi ruwan teku da bakinsa, ya yi tsatsaga guda biyu. Shine Annabi Khadir alayhi salam a lokacin yake cewa Annabi Musa alayhi salam, yake cewa ya Musa, ma naqasa min ilmi Ko ma naqasa ilmi wa ilmuka wa ilmul khalaiq fi janbillah, fi janbi ilmi Allah illa mithlu ma naqasa hadha al-usfuri bi minqarihi min al-bahr. Ke cewa da ilimi na da iliminka da ilimin duk halittun Allah in aka tattara su, to ba su ragi komai daga ilimin Allah ba sai kwatankwacin abin da wannan tsuntsun ya raga da bakinsa daga cikin wannan tekun. To kaga dan tsuntsu ya zo ya tsatsaga a cikin teku, teku ya san ba me ake. Saboda haka kaga babu abin da aka raga, shine ma'anar. Babu abin da iliminmu da iliminka da ilimina da ilimin duk halittun Allah ta'ala, babu abin da suke ragewa daga cikin ilimin Allah ta'ala. Shi yasa al'allamatu Sa'idi rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan maganar min babi taqribil ma'ana ne, dan a ƙara kusanto maka da ma'anar, ka ƙara fahimtar faɗin ilimin Allah ne. Domin al'ashiya kowane abu da ka sani halittarsa aka yi. Duk wani abin da ka gani, Allahu khaliqu kulli shay, duk wani abu da ka gani halitta ce Ubangiji ta'ala ya halicce shi. Kuma dukkan wata halitta, wa jami'ul makhluqati munqadiya muntahiya, duk wata halitta da ka gani za ta kare, tana da ƙarshe, tana da matuƙa. Amma maganar Allah ta'ala wannan tana daga cikin sifofinsa. Sifofin Allah kuma gairu makhluqa, sifofin Allah kuma ba halittar su aka yi ba. Saboda haka ba ta da haddi, ba ta da ƙarshe. To kaga dukkan wata yalwa da ɗan adam zai suranta da ƙwaƙwalwarsa ko zai hararo da tunaninsa, to faɗin ilimin Allah ya fi wannan. Duk yadda za ka iya sifanta girman abu ko faɗinsa, to Allah ta'ala yana sama da wannan. To haka nan sauran sifofin Ubangiji ta'ala haka suke, da iliminsa da hikimarsa da ƙudurarsa da rahamarsa. Don haka da za a tara ilimin halittu duka, na farko da na ƙarshe, na sama da na ƙasa, to da idan aka kwatanta su da ilimin Ubangiji ta'ala, sai a ga cewa mafi wato bai kai abin da wannan tsuntsu ya tsatsaga daga cikin wannan teku ba. Wato da za a kwatanta ilimin dukkan halittu da ilimin Allah ta'ala, to zai zama ilimin halittu bai kai abin da wannan tsuntsu ya tsatsaga da bakinsa daga cikin wannan teku ba. Saboda haka wannan shi yake nuna maka kamalar girman Ubangiji ta'ala. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim a hadisin Juwairiya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya same ta inda ta yi sallar asuba a zaune, ya fita bayan walaha haka sai ya dawo bayan sallar asuba, sai ya dawo sai ya same ta a inda take, ya barta tana ambatan Allah, tana tasbihi. To shine sai yake cewa me yake baki gushe ba inda kike tun da na tafi kina nan kina tasbihi? Tace eh. Shine ya ce to a yau na faɗi kalmomi guda, ni fitata na faɗi kalmomi guda huɗu, na maimaita su sau uku, da za a auna su da abin da kika faɗa tsawon yinin yau gaba ɗaya, to da nawa sun rinjaye naki, da nawa sun fi naki nauyi. Shine subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalimatihi. Jumloli ne guda huɗu ya faɗa sau uku. Alhamdulillahi wa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, adada khalqihi. Kullum Ubangiji cikin halitta yake, ko me ka gani halittar Ubangiji ce, kuma halittar Ubangiji ba za ka iya lissafa ta ba, ba ka da yadda za ka lissafa halittar Ubangiji, kullum cikin halitta yake. Duk wani abin da kai ka aikata halittarsa Ubangiji yayi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Saboda haka kaga halittar Ubangiji ba ta dakata ba ne. Kada ka ce akwai lokaci da Ubangiji ta'ala yake dakatawa ya gama yin halitta, a'a. Saboda haka cikin halitta yake. Ayyukanmu da muke yi, takun kafa da zaka yi, da magana da zaka yi, da motsin da zaka yi, duk wani aiki da zaka yi, Ubangiji ne yake halittar aikin. Saboda haka kaga in aka ce ka lissafa ayyukan Ubangiji ta'ala ba za ka iya lissafa su ba, halittun Ubangiji ta'ala ba za ka iya lissafa su ba. To kaga a nan da ya ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, yana nufin Ubangiji ta'ala ya tsarkaka, kuma godiya ta tabbata gare shi da yabo iya adadin da ɗan adam ba zai iya lissafawa ba. Shine adadin khalqihi, lissafin da ɗan adam ba zai iya yin sa ba, ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam. Ce wa rida nafsihi, da yardarsa ga kansa. Yardar Ubangiji sifarsa ce, yarda ar-rida, ridallahi sifatun min sifatihi. Sifar Ubangiji kuma ba ta da iyaka, ba ta da iyaka. Kamar yadda Ubangiji ta'ala baka iya masa hakanan iliminsa baka masa iyaka, hakanan wata sifa daga cikin sifofinsa baka mata iyaka.
Iya tunaninka ba za ka kai ƙarshen ta ba. Saboda haka da ya ce wa rida nafsihi, kaga yana nufin can ya faɗi kammiya, nan kuma ya faɗi kaifiya. Ya faɗi kaifiya domin adadi khalqihi abin nan kammiya ne, an faɗi quantity ne. Rida nafsi kuma an faɗi quality ne. Saboda haka a nan a jumla ta farko ya faɗi quantity da ba shi da ƙarshe, sannan rida nafsi ya faɗi quality da ba za ka iya kawo, wato duk tasawurinka, duk tunaninka ba za ka iya hango shi ba, tunda ridar Allah subhanahu wataala ta fi ƙarfin iya abin da za ka yi tunani. Sai ya ce wa zinata arshihi, da kuma nauyin al'arshinsa. Duk wani abu mai nauyi bai kai nauyin al'arshi ba. Saboda haka ba kuma wanda zai iya cewa wato ba wanda zai iya cewa ga yadda nauyin al'arshi yake, domin girmansa. Ubangiji ta'ala ya sifanta shi da al'arshi al'azim, cewa al'arshi ne mai girma. Idan Ubangiji ta'ala ya sifanta kursiyinsa, wasu a kursiyuhu samawati wal ard, cewa kursiyi na Ubangiji ya yalwaci sammai da ƙasa. Wato da za a kwashi sammai duka guda bakwai, da a kwashi abin da a kwashi ƙasai gaba ɗaya, za a zuba su cikin kursiyu duk ya haɗe su. Kaga girman kursiyu. To shi kuma kursiyu in aka jefa shi a cikin al'arshi, kamar an jefa zobe ne a cikin sahara. Shi kursiyin da aka ce wa sai a kursiyu samawati wal ard, kamar ka yadda halka ne fi fala, haka Abdullahi dan Abbas yake cewa. To kaga girman abu ne da wanda baka yadda zaka iya tunanin su. To abu mai girma wannan dole ya nauyi, dole ya nauyi. Ka duba halittar mala'ika guda takwas aka ce suna ɗaukar shi, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Mala'ika abin nan fiffikensa ɗaya yana dangane sama da ƙasa, fiffike ɗaya daga cikin fiffiken mala'ika. Jibrilu yana da irin wannan kuma guda 600 gare shi irinsu. To kaga wani irin girma mala'ika yake da shi. To duk da wannan girma da irin halittar da Allah ta'ala ya ba su, shidadun ne, ghilazun shidad, amma duk da haka guda takwas ne suke ɗauke da al'arshi. To kaga a nan iya ƙarshen tunaninka game da nauyi, kaga an faɗi abin da ya shafi kammiya, an faɗi kaifiya, kuma an faɗi nauyi. To sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa midadi kalimatihi. To midadi kalimatihi ya ƙunshi duka uku, ya ƙunshi jumloli uku gaba ɗaya, saboda kalmomin Ubangiji kuma ba su da ƙarshe, komai kuma ya shiga cikin su. Kalimatuhul kauniyya, kalimatuhul shar'iyya duk sun shiga. Kalmar da Ubangiji ta'ala yake halitta da ita kun fayakun ta shiga ciki. Duk wata halitta da ka gani a rayuwa ta shiga cikin kalimatin Ubangiji. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Haka nan kalimatuhu shar'iyya, hukunce hukuncensa da shari'ar da yake tsara dan adam, duk sun shiga cikin kalimatihi. To babu yadda za a iya samun tawadar da za ta rubuce kalmomin Allah. To saboda haka kaga an je ƙarshe wajen yabo kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake nuna cikar yabo da bawa zai yi wa Ubangiji shine ya gaya masa cewa la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Ba zan iya kididdige yabo da zan maka ba kamar kai yadda kai ba kanka. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya kwatanta mana ne dan kawai mu fahimci faɗin ilimin Allah ta'ala, dan kusanto da ma'ana. Shi yasa aka Allah ta'ala ya faɗi wannan, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Wannan ambatan teku bakwai kawai dan dai a matso maka da abin ne kusa da kwakwalwarka ka ga faɗin abin, amma ba wai yana nufin cewa in an wuce bakwai ba za a kare. A ce in aka wuce bakwai za a kare. Shi yasa a wannan ayar Allah ta'ala bai faɗi bakwai ba, sai ce al-bahru, sai ce walau ina bi mislihi madada, ko da zai kare a kawo wani irin sai kare a kawo wani irin sai, haka zai ta karewa, babu ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ta'ala ba za su kare ba. Na'am.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce ƙul ka ce innama ana basharun mithlukum, ni kawai mutum ne kamar ku, yuha ilayya ana mun wahayi ne, annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin bautar ku abin bauta ne ɗaya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, to yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya hada kowa da ubangijinsa wajen bautarsa. Shaykhul Mufassirin At-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa Allah ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ka gaya wa mushrikai cewa ni ba wani ba ne, inna ma ana basharun mithlukum min bani adam, ni ma mutum ne kamar ku daga cikin ƴan adam, ba daga cikin aljanu na fito ba, ba daga cikin mala'iku nake ba, ba daga wata halitta ce daban ba, a'a ni ma mutum ne daga cikin ƴaƴan adam. La ilma li illa ma 'allamani Allah, ba wani ilimin da yake tare da ni sai wanda Allah ta'ala ya sanar da ni, sai abin da Allah ya sanar da ni. Don haka waɗannan abubuwan duk da nake gaya muku, Ubangiji ta'ala ne ya mun wahayinsu. Wa inna Allah yuha ilayya anna ma'budakum, kuma Ubangiji ta'ala yana mun wahayi cewa abin bautar ku alladhi yajibu alaikum an ta'buduhu, wanda ya wajaba akan ku ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada kowa da shi, kada ku hada komai da shi, ma'budun wahidun la thaniya lahu, abun bauta ne guda ɗaya ba na biyunsa, wala sharika, kuma ba shi da abokin tarayya. Faman kana yarju liqa'a rabbih, don haka wanda yake kyakkyawan fatar haɗuwa da ubangijinsa, to yake jin tsoron ranar gamuwarsa da Allah, yake gudun fadawa cikin saban Allah, yake fatan samun lada akan abin da yake yi na da'ar Allah, falyamal amalan salihan, to yayi aiki na ƙwarai, yayi ikhlasi a cikin ibadarsa, ya kadaita Allah ta'ala cikin rububiyarsa. Ibn Kathir shi kuma a tafsirin da yayi ma wannan gaba ko wannan aya yake cewa Allah ta'ala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallam cewa ya faɗa wa mushrikai waɗanda suke ƙaryata manzancin da Allah ta'ala ya aiko shi da shi zuwa gare su, inna ma ana basharun mithlukum, ya gaya musu cewa ni mutum ne kwatankwacin ku. Yace faman za'ama anni kadhibun, wanda da ya ɗauka cewa ni ƙarya nake, to ya zo da irin abin da na zo da shi, falyati bi mithli ma ji'tu bihi, wanda ya ce ƙarya nake yi saboda ni mutum ne, to shi ma ya kawo abin da ni na zo da shi. Fa inni la a'lamu al-ghaiba fi ma akhbartukum bihi min al-madi, cikin duk abin da na baku labarin sa wanda ya wuce, labarin Ashabul Kahfi da na baku, da labarin sahibul jannati da na baku, da labarin Khadir da Annabi Musa alayhi salam da na baku, da labarin Zulqarnain da na baku, duk waɗannan labarurrukan ba suna nuna na san gaibu ba ne, ban san abin da yake na gaibin Ubangiji ba. Laula ma atla'ani Allahu alaihi, ba dan abin da Allah ya sanar da ni ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana gaya musu cewa bayan ya ba su ansa, duk sun ji ansar tambayoyin da suka yi masa da ma wanda ba su tambaye shi ba, to kada su ɗauka cewa gaibu ya sani. Ba gaibu ya sani ba, a Ubangiji ta'ala ne ya tsinkayar da shi akan wannan. Wa ma kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Ubangiji ta'ala ba zai tsinkayar da ku gaibi ba, amma Allah na zaɓo wanda ya so daga cikin manzanninsa ya sanar da shi abin da yake so ya sanar da shi. Wannan ba shi zai nuna cewa ya san gaibi irin na Allah ba. Don haka wannan bai fitar da shi daga bashariyarsa ba. Don haka babban abin da Allah ta'ala ya bashi ya fifita shi da shi a kansu kuma ya zama na yayi fice shine wahayi. Wannan wahayin shi ya mai da shi annabi, shi ya mai da shi manzo.
Saboda haka ya zama manzo, ya zama wani zababbe daga cikin Ubangiji. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Haka Ubangiji ya zabo shi, ya aje shi a matsayin manzanci. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi ya san ina ya kamata ya aje manzancinsa, kuma ya ga dama ya aje shi tare da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. To kaga wannan ita ce aqida ta musulunci, sabanin aqidar waɗanda suke ganin cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama nurun ne min nurillah, cewa wani haske ne daga cikin hasken Allah. Wato Allah ya ciro wani ɓangare na haskensa ya halicci annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, don haka haske ne daga jikin hasken Allah. To kaga wannan ba aqida ce ta tauhidi ba. Game da wanda ya san alqur'ani yake karanta shi kuma yayi imani da shi, to ba zai gamsu da wannan aqida ba, ba zai yarda da ita ba, don ta ci karo, ta warware da dukkan nusus da suka zo suke tabbatar da bashariyar annabi sallallahu alaihi wa sallama, da cewa shi ma ɗaya ne daga cikin ƴaƴan annabi Adam alaihi salam, daga cikin zurriyar annabi Adam alaihi salam ya fito, ba daga wani guri daban ya fito ba. Shi yasa ya ce ana sayyidu waladi Adam, saboda shi ma daga cikin ƴaƴan annabi Adam alaihi salam ya zo. Kuma duka annabawan da Allah ta'ala ya aiko mutane ne, ba wani annabi da Allah ta'ala ya aiko wanda ba jinsin mutum ba ne, mutane ne. Wannan jinsin kasancewar su mutane shi yasa aka yi tagwagwagwa, suka yi tagwagwagwa da al'ummomin su akan su yarda cewa su manzannin Allah ne. Suna ganin kawai muna tare da ku, a gaban mu aka haife ka, a gaban mu ka girma, kai kaninmu ne ko ɗanmu ne ko ɗan uwanmu ne, haka kawai rana tsaka kawai sai ka fito ka ce kai Allah ya aiko ka gurinmu. Saboda haka sai suke ganin cewa ya za a yi wani mutum ɗaya a basharan minna wahidan nattabi'u inna idhan lafi dalalin wa su'ur. Mutum kaga abu ɗaya ke, mutum kuma minna, mutumin ma daga cikinmu, da renin wayo a cikinmu yake, sannan wahidan shi kadai tak, ba wai wani gayya suka yi ba, shi kadai Allah ya ɗauko shi kawai sai mu bi shi. Suka ce in dai mun bi shi mun zama mahaukata. Kaga abin da yasa suka ƙi yarda da manzancinsa, bashariyarsa, ya za a yi zama mutum. Allah ta'ala ya ba mu labari alƙur'ani gurare daban-daban cewa annabawan Allah haka suka gamu da irin wannan ƙalubale, kasancewarsu mutane yasa aka ƙi yarda da su a matsayin kafirai, suka ƙi yarda da su a matsayin manzannin Allah. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin annabi Nuhu alaihi salam da abin da almala'ul ladina kafaru min qaumihi suka ce masa. Mutanen da suka kafirce manyan gari suka ce ma hadha illa basharun mithluna yuridu an ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau sha'a Allahu la anzala mala'ika ma sami'na bihadha fi aba'ina al-awwalin. Suka ce ai wannan ba wani ba ne, mutum ne fa irin ku. Almala'u alladhina kafaru min qaumihi suka ce wannan ba wani ba ne, mutum ne fa irin ku, yuridu an yatafaddala alaikum, kawai yana so ya nuna yafi ku. Suka ce to su da Allah ya ga dama dan ya musu wa'azi ko a ce su bar abin da suke, la'anzala mala'ika, da sai ya aiko mala'iku ba mutum ba. Ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mu ba mu taba jin irin wannan ba a cikin labarurrukan iyayenmu na farko. Saboda haka su ba su taba jin cewa an aiko da wani mutum ba, don haka suka ce ba za su yi imani da shi ba. Haka nan za mu ga duka sauran annabawa, Allah ta'ala yana ba mu labarin cewa yayin da manzanninsu suka zo musu sun ja da su akan wannan. Annabi Musa alayhi salam lokacin da ya zo da wa mutanensa da shi da ɗan uwansa, Allah ta'ala ya aiko shi shi da ɗan uwansa Haruna zuwa ga Fir'auna. Me suka ce masa? A basharaini mithl menene?
قالوا أنؤمن لبشرين.
Anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana 'abidun. Anu'minu li basharaini mithlina, yanzu za mu yi imani da wasu mutane guda biyu kuma irinmu, ba wasu daga wani gari ba, a'a daga cikinmu. Wa qaumuhuma lana 'abidun, alhalin mutanansu sun kasance masu bauta ne a wajenmu, wato banu Isra'ila sun kasance masu bauta a wajenmu mu kibdawa. A ce daga cikin bayinmu ne za a aiko wani a matsayin manzo ya zo ya ce zai koyar da mu addinin Allah. Saboda haka suka ce ba za su yi imani ba. To haka nan Ubangiji ta'ala Yayi ta gaya mana cewa babu abin da ya hana mutane su yi imani da annabawan da Allah ta'ala ya aiko su sai dan kasancewarsu mutane. Wa ma mana'a an-nas an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Ba abin da ya hana mutane su yi imani bayan shari'a ta zo musu face sai su riƙa cewa yanzu Allah ta'ala sai ya aiko da mutum, mutum, mutum shine zai zama annabi. Sai Allah ya aiko mutum a ce shine annabi. Saboda haka wannan tasa suka ki imani. Ubangiji ta'ala ya mayar musu da martani, ya ce da su law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna minas sama'i malakan rasula. Kace da a ce a doran ƙasa mutane, da a ce a doran ƙasa mala'iku ne suke tafiya ba mutane ba, to da sai mu aiko musu da mala'ikun kamar yadda kuke so, su zama su ne suke jan ku, suke muku jagoranci, suke shiryar da ku. To amma ku mutane ne, ya za ku mu tashi mu aiko muku da mala'ika? In aiko muku mala'ika kuma ai mutuwa ce, saboda ba wanda zai iya tariyar mala'ika. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun, walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da za mu aiko da mala'ikan, to da al'amari kuma ya zo ƙarshe. Sannan da za mu aiko mala'ikan, shi ma dole ya zo a mutum, tunda in ya zo a mala'ika ba za ku iya zama da shi ba, ba za ku iya hira da shi ba, ba za ku iya natsuwa ku saurare shi ba. Dole mu mai da shi mutum, ya zo muku a siffar mutum, kamar yadda ya riƙa zuwa mala'ika Jibril yake zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a surar Dihiyatul Kalbi. Ya zo ya zauna cikin sahabbai, ya yi tambayoyinsa, ya tafi. Sai ya tafi sahabbai ma ba san cewa mala'ika ba ne. Sai bayan an gama komai da komai sai kuma sun cewa ai mala'ika ne. Annabi ya gaya musu cewa ai mala'ika ne ya zo, kuma ya zo ne domin ya sanar da ku addininku. To da a ce mun kuma aiko shi mala'ika mutum, to da kuma kun ci gaba kuma da rikici cewa yaya za a yi mutum ya zo ya ce zai shirya da mu, ba za ku yarda kuma mala'ikan ba ne. Saboda haka kaga dai rikicin farko dai zai sake dawowa, to sai a yi ta rikici ba ranar ƙarshensa. To Ubangiji ta'ala sai ya zaɓo mutum wanda yake mutum ne kamar ku, ta yadda za ku iya sauraren shi, za ku iya fahimtarsa, kuma za ku iya koyi da shi. In ya yi abu ya ce ku yi, ba za ku ce ai kai mala'ika ba ne, ya za mu yi abin da kai mala'ika kake yi. Yanzu ƙiyamun lail ɗin da annabi yake yi, da a ce mala'ika ne sai mu ƙi ce to abin da annabi ya yi a haka ma an samu waɗanda suke ja, bare a ce kuma annabi mala'ika ne. To da shi kenan wannan iktida'i da uswa ɗin to da ba za ta samu ba. Shi kenan ba za mu koyi da shi ba, sai mu ce saboda Allah ta'ala ka aiko mana da mala'ika, mu kuma mala'ika ya fi ƙarfinmu. To shi yasa shi kansa annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya ta fama da shi kenan da mutanensa. Ya za a ce shi mutum, a ce shi mutum kuma ya zama shine annabi, ba mala'ika ba. Wa asarru najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum. Ce waɗanda suka yi zalunci suka koma suna ganawa cewa wannan wane ne, mutum ne fa kamar ku, afatatuna sihra wa antum tubsirun. Yan shikenan sai ku yadda da tsafin da yake nuna muku, kawai kuna ji kuna gani. Da haka abin da zai sa ba za su bi shi ba, yaya zai zo shi a matsayin mutum ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ba inkarin mutuntakarsa. Allah ya ce ka faɗa, ka ce musu inna ma ana basharun mithlukum, ni din mutum ne kamar ku, mutum ne ba wani ba ne, mutum ne kamar ku. Can a suratul Isra lokacin da suka kwararo abubuwa da suke buƙata na mu'jizozi na kure, yayi musu kaza, yayi musu kaza, ƙarshe Allah ta'ala ce masa ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, hal kuntu illa basharan rasula, na zama wani ne ba mutum ba manzo, ni mutum ne manzo, ya za ku ce in yi muku kaza, in yi muku kaza, duk da cewa gashi yadda Allah ta'ala ya halicce ni a matsayina na mutum. To haka Allah ta'ala yake gaya mana cewa ya yi mana baiwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama daga jinsinmu, bai aiko shi daga wani jinsi ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum.
Allah ta'ala ya yi baiwa ga mu'minai lokacin da ya aika musu da manzo a cikinsu kuma daga jikinsu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Allah ya aiko muku da manzo min anfusikum, ay min jinsikum, daga cikin jinsinku. Haka bashariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da Alqur'ani yake cike da ita da sauran annabawa duka. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke bayyana wannan. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sallar la'asar ko sallar azhar, sai ya ƙara ko ya rage, kamar yadda mai rawi yake shakka. Da aka yi sallama, hadisin abin da ya shahara abin a sauran hanyoyin hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rage. To shine da aka yi sallama, abin da yayi ƙari kai ya sallaci raka'a biyar maimakon ya sallaci raka'a huɗu. Sahabbai suka bi shi don shi annabi ne, suna zaton cewa ko wani gyara aka samu a sallar. To da aka yi sallama sai aka ce ya Rasulullah, ya hadatha fi salati shay'un, wani abu sabo ya faru ne a sallah? Qala wa ma zaka? Annabi ya ce menene kuma? Qalu sallaita kaza wa kaza, ai kaza da kaza kai sallah, wato ka ƙara akan yadda ake sallar. To shine yake cewa fasanna rijlaihi, nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nade kafafuwansa, wastaqbala alqibla wa sajada sajdatayn, ya fuskanci alqibla ya sujada biyu, sujadar ba'di, sannan yayi sallama, sannan ya fuskanto, inji Abdullahi dan Abbas ya ce ya fuskanto mu da fuskarsa, sai yake cewa innahu law hadatha fi salati shay'un lanabba'tukum bih, da a ce wani abu ya faru a sallah sabo to da na gaya muku, saboda la yajuz ta'khirul bayan an waqti hajatihi. Akwai buƙatar a sallah bar da ba zan bari ba sai mun yi sallah kuma kawai ku ga wani abu haka ba tare da kun san da shi ba. Don haka babu abin da ya faru. Sai ya ce walakin innama ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni kawai mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, don haka idan na manta ku tuna mu. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu hujja da bashariyarsa, cewa shi bashar ne. Don haka irin awaridul bashariya abin da yake bujuro wa dan adam yakan bujuro mun. Don haka idan na yi na manta to ku tunatar da ni abin da na manta. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma littafin Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin littafinsa Ash-Shama'il, Ibn Hibban a cikin ingantaccen littafinsa, daga Aisha radiyallahu ta'ala anha. An tambaye Aisha radiyallahu anha game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma kana ya'malu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, wani irin aikace aikace manzo Allah yake a gidansa. Aisha da ta tashi ba da ansa radiyallahu ta'ala anha sai ta ce kana basharan min al-bashari yafli thawbahu wa yahlubu shatahu wa yakhdumu nafsahu. Tace mutum ne kamar sauran mutane, kana basharan min al-bashar, shi ma mutum ne daga cikin mutane. Yafli thawbahu, yakan nannade tufafinsa, kan gyara tufarsa, yakan tatsi akuyarsa, yakan yi wa kansa hidima. Kaga ansarta ta sabawa da yadda waɗannan suke faɗa. Bata ce kana nuran min nurillahi ba, ce kana basharan min albashari. An san Annabi sallallahu alaihi wasallam, an san iyayensa, yana da mahaifi, yana da mahaifiya, an san inda aka haife shi, an san gidansa, yana da mahaifinsa, yana da dangi, yana da baffa, ko yana da baffanni maza da mata, kuma yayi aure, ya auri mata kuma ya haihu. Saboda haka yayi rashin lafiya ya warke. Saboda haka yana da awarid da suke samun dan adam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba Allah ba ne. Shi yasa ya gargaɗi al'ummarsa kada su kuskura su ɗauki wata sifar Allah su bashi. Ya samu ɗaukaka a gurin Allah da babu ɗan adam da ya samu irin wannan ɗaukakar, amma yana nan a matsayinsa na bawan Allah, na bawan Allah. Don haka mummunar aƙida ce mutum ya ce hasken Allah ne aka halicci Annabi da shi, wato shi ba daga zuriyar Annabi Adam yake. Annabi Adam Allah ta'ala ya gaya mana ya halicce shi ne min tin, daga turbaya, min turab.
Daga ƙasa, sannan daga nan kuma ya halicci sauran zurriyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan tsatso ya fito, ya fito ta wannan tsatso ne. Don haka maganar cewa shi aka fara halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka fara yi, aka kafin a halicci Adam an halicce shi, wannan duk tatsuniya ce, ba ta da kan gado, ba kuma gaskiya bace. Don haka duk abinda ya hana mutanen farko su yi imani shine cewa annabawa manzanni ne, annabawa mutane ne. Wannan shi ya hana mutanen farko su yi imani. Mutuntakar annabawa, qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Ce ko mutane ne kamar mu, ya za kawai kun zo ku hana mu bi abin da iyayenmu suke kai, ku kawo mana hujja mana. Annabawan nan ba su ce mu ba mutane bane, mu ya za ku ce mana mutane? Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Eh, mu fa mutane ne kamar ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Amma Allah da yana ga zabar wasu cikin bayansa ya musu baiwa. Ko ku a cikin ku nan akwai wanda Allah ya ba su kuɗi bai ba wasu ba, ya ba wasu mulki bai ba wasu ba, haka ya zaɓe bai ba mu annabta, me kuma zai zama abin rikici? Saboda haka baiwa ce Ubangiji yayi mana, kamar yadda yake yin baiwa ga bayansa da abin da ya ga dama ya baiwa da su. Kaga ba su kore bashariyar su ba, ba su ce su ba mutane bane. Don haka mutanen farko sun ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bashariyarsa. Sai ya zamana mu kuma a nan cikin musulmi suna kore bashariyar ne, suna cewa ba mutum bane. To kaga haka aka yi hannun riga. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da Alqur'ani sun tabbatar da bashariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda yazo da shi shine yazo da wahayi, annama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ana mun wahayi, yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Wannan shine babban saƙon da yafi kowanne cikin saƙon da nazo muku da shi. Ne mutum ne kamar ku, amma nazo muku da wani sako da yafi kowanne sako, shine cewa ku bautawa Allah shi kadai. Annama ilahukum ilahun wahid, cewa ubangijinku ubangiji ne guda ɗaya, shi kadai ya kamata ku bautawa, babu baya da abokin tarayya sai shi. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulli shay'in ilma. Ubangijinku shine Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, kuma ya yarci komai da iliminsa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, shine raye da yake tsaye da zatinsa. Innamallahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad. Allah ɗaya ne, tsarki ya tabbata gare shi a ce yana da wani ɗa da yake gare shi, ɗansa ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce baya ga Allah akwai wasu alloli kuma a cikin sama da ƙasa wanda suka cancanci bauta, to da sama da ƙasa ta lalace. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi kadai ya tsarkaka. Irin waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna tabbatar da uluhiyar Ubangiji, su tabbatar da risalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da uluhiyar Ubangiji, waɗanda kuma waɗannan abubuwa tabbatar da su da tsayawa a kansu shine tsantsar addini. Ka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama manzo ne, bawa ne daga Allah subhanahu wataala da ya aiko shi da sako, sannan ka yadda cewa abin da ya zo da shi, mafi girman abin da ya zo da shi shine tauhidi. Saboda haka kada girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ka taba tauhidi, domin wannan shine babban saƙon da ya zo da shi. Idan har ka ce zaka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam amma zaka rushe tauhidi, to ka rushe duk abin da Allah ta'ala ya aiko Annabi da shi. Annabi ya zo da ce ku innama ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku ɗaya ne. Don haka sifofinsa ba ya da tarayya a cikinsa, ayyukansa ba ya da tarayya a cikinsa, dukkan wani abu da yake nashi ne to nashi ne shi kaɗai, ba ya da tarayya a cikinsa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, kuma yadda da wannan shine yadda da musulunci. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushriku bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan samun sakamako daga ubangijinsa ko yake tsoron haduwarsa da Allah ta'ala ranar gobe kiyama, to yayi aiki na ƙwarai, kada ya yadda ya hada Allah da wani cikin bautarsa. Wanda ita ce gaba ta ƙarshe da za mu ji karatunta gobe insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.